Siful Hayat kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba a jima ba wani soja ya shigo tare da sarawa yake cewa, "Madam, Dr. Maryam ta iso." Da sauri ta ce ta shigo ciki. Yana fita dakta ta shigo. Da sauri Zara ta sauke kanshi bisa falon kujeran tare da tashi. "Yauwa daktu, gashi nan." Kallonta dakta ta yi sama da ƙasa. "Who are you?" A wajen shi. Mai da kallonta ta yi kan shi, ganin idon shi na rufe sai jan hijabi yake, yasa a hankali ta dawo da shi kan likitan. Matar shi ce. Dakta ta ce, "Okay, ki ɗaga shi mu shiga ciki, sai in duba shi in mishi allura a can." Da sauri Zara ta kalle shi tare da faɗin, "Dakta, ba zan iya ɗaga shi ba, sai dai na kira ɗaya daga cikin sojojin gidan nan ya ɗaga shi." Dakta Maryam ta ce, "Haba, har sai kin kira wasu sojoji? Ai ba ɗaukan shi zaki yi ba, taimaka mishi zaki yi ya tashi, sai ki riƙe shi zuwa ciki." Cikin sanda ta ƙara ta sa ƙarfinta ta tattara, ta sa hannu ta ɗago shi. A hankali ta riƙe mishi kafaɗa, da ƙyar ta iya miƙar da shi tsaye. Kan kafaɗanta ya faɗi, wani nauyi ta ji dan soja ba wasa ba. A hankali riƙo shi zuwa bedroom. Duba shi Dr. Maryam ta fara yi, tana tsaye tana kallon shi tana tausaya mishi. Allura dakta ta mishi, ta buɗe jaka ta ciro pen ta rubuta wasu magunguna ta miƙa ma Zara. Amsa ta yi tana bin dakta da kallo. "Kin san mijinki na da matsalan hanta, me yasa kike bari yana sake da shan magungunan shi? Problem ɗin hanta fa ba ƙarami bane, sai kun dage sosai. Yanzu a siyo nan a dinga bashi." Ido ta buɗe, hanta shi ko garin yaya? Ko da yake kaddaran Ubangiji. Nan ta yi ma dakta godiya, Dr. Maryam ta tafi. Wallet ɗin shi da ta gani a gefen bed ta buɗe domin ba kuɗi a hannunta ko kaɗan. Duk dollars ne a ciki sai ATM card. Hakan yasa ta buɗe durowa, takardu ta gani da wata bindiga. Hakan yasa ta sake buɗe wani, nan ta ga kuɗaɗe masu yawa har da na wasu ƙasar, sai da ta tsorata. Bundle ɗin 1000 ɗin Najeriya ta ɗauka guda ɗaya ta rufe durowa ɗin. 10,000 ta ƙirga ta ajiye ragowar kuɗin kan stool. Ɗaukan takardar maganin ta yi ta fita waje. Ba wani soja ta yi ta ce ya je ya siyo yanzu, ta koma ciki. Breakfast ta yi domin masu aiki sun gama komai. Lokacin sojan ya dawo, nan ta amsa magungunan, daga nan ta koma ta zauna tana jiran ya farka. Buɗe ido yayi, abubuwan da ya yi wa Aisha ne suka fara dawo mishi. Da sauri ya yaye blanket, ganin shi yayi ba komai a jikin shi. Gadon ya yamutse, kusa da shi yayi staining na sperm. Da sauri yayi bayi yayi wankan tsarki yayi normal, daga nan ya ɗauro alwala ya fito. Sallah yayi domin asuba ta yi. Yayi azkar, tagumi yana tunanin yanzu wani kallo Aishan shi za ta mishi. Ita ko tunda ta kwanta sai gabanin asuba sannan bacci ya ɗauke ta. Amira ne ta tashe ta da kiran "Anti." Buɗe ido ta yi tana jin ko ina na mata zafi. "Anti, ki tashi, zan tafi school." Zabura ta yi tare da buɗe ido ta tashi don bata yi sallah ba. Amira da ke tsaye cikin school uniform ɗinta da ko hijabi babu, riga iya gwiwa. Adil ne ma ya je ya rako an barinta tana sa hula, shine fa take rufe sumarta. Ta ce, "Anti, jiya me kika sha ne? Kin yi bacci sosai." Limshe ido ta yi. "Amira, me zan sha? Wai har kin yi breakfast?" Daga kai ta yi. "Wa ya haɗa miki? Kin san na sallami kukuna." "Anti, ni na dafa, ni ma yanzu na iya abincin ƙasar nan, ana koya mana a school." Hamma Aisha ta yi. "Jira ni na fito bayi, kafin nan gyara min bed." Sauke bag ɗin da lunch box ɗin ta tashi ta yi ta shiga bayi, alwala ta ɗauro, da sauri ta fito. Lokacin Amira ta gyara gadon sosai ya gyaru. Sallah ta kabbara tana roƙon Allah ya yafiya na makara da ta yi. Tana sallamewa Amira ta ɗauko jakarta da lunch box ɗinta. "To ni anti na tafi, our school bus is already outside." Murmushi Aisha ta yi. "Amira na, sai kin dawo." A bakin ƙofa Aisha ta jiyo muryan Adil yana magana da Amira. "Har zaki tafi school ɗin?" "I uncle." "Je ki dawo, ga chocolate ɗinki ki sha." Da sauri ta ce, "To uncle, sai na dawo." Gaban Aisha ne ya faɗi, nan da nan ta tuna abin da ya mata jiya. Tashi ta yi da sauri kar da a ce abin ya dawo ƙara, kada abin ya dawo ƙara mata. Da sauri ta haye kan gado tana ƙoƙarin shigewa, blanket ya shigo. Abin har sai da ya so bashi dariya. Kan stool ya dire ledan chocolate ɗin, cikin kakkausar murya ya ce, "Shatu." Da sauri ta dakata da rufar rufe wanda za ta yi jikinta. Ya hau kirma jin sunan da ya kira ta da shi, wanda Baffa ne kaɗai ke kiranta da hakan. Ta ɗauka jiya dan baya hayyacin shi ne ya kira ta hakan. Yadda ya kira sunan ya nuna mata she is so dear to him. A hankali ya ƙara so, ƙirjinta na dukan uku uku jin yadda ƙamshin shi ke nufo ta. Dukan nawa yayi.
Kneel down tare da sa hannu ya riko blanket ɗin gam. A sanye ya furta, "I'm very very sorry, my Shatu. I'm sorry. I know I was wrong on you, but I'm sorry." Ɗago ido ta yi a hankali ta kalle shi, tana kallon shi suka haɗa ido, domin kam dama idon shi na kanta. Da sauri ta yi ƙasa da kai, ta sa hannu ta rufe fuskarta, tana jin yadda zuciyarta ke bugawa da sauri. Jin mai Shatun da ya ce, hannun shi ya kai a hankali ya janye hannun ta gefe yana kallon fuskarta. I forgiving. Lumshe ido ta yi tare da ɗaga kai cikin farin ciki ya ce, "I'm Zan." Shiru ya yi, da sauri ta ɗago kai, "Zan me?" Dama sun ce na daɗe ina so in faɗa miki wata magana. Ido ta zuba mishi, ko kyaftawa ta kasa, tana jiran ta ji me zai ce. Cikin dakewa irin na soja ya ƙara riƙo hannayenta. "Aisha, since I want to say this, but Allah bai bani dama ba sai yanzu. Shatu, I love ya." Wani wawan mari ya ji an watsa mishi, bai gama sakin shi ba ya ji an ƙara mishi wani duka ta fara kai mishi a ƙirji. "Ƙarya kake yi, mayaudari, maci amana, ba na son ka, wallahi ƙarya kake yi, na tsane ka, kana so ka yaudare ni, ka yaudari kanka, ba ka so na, ba ni ce zaɓin ka ba, Zara ita ce zaɓin ka, ni jikina kaɗai kake so, shi yasa ka zo kake so ka yaudare ni da kalman su. Na tsane ka Adil, kai macuci ne." Ido ya bi Aisha da ke kuka tana kai mai duka da shi, ya kasa furta komai kuma ya kasa dakatar da ita duk da yana jin ciwon maganganunta. Cikin matsanancin kuka ta kai mai wani dukan tare da ɗaura kanta kan ƙirjin nashi ta fashe da kuka. "Adil, kai macuci ne, azzalumi ne, mai karyar da zuciya, bana son ka ko kaɗan a yanzu, duk da ko a baya na san na so ka son tsanani. Adil, kai ne zaɓin zuciyata tun farko, na maka son da ban taɓa yi ma kowa ba, na so ka, amma daga baya me ya faru? Ka karya min zuciya, ka cuce ni, ka sa min taban da ba zai taɓa gogewa ba. Kana so ka yaudare ni da kalman so ne kawai, amma jikina kake so ba ni ba." Kamar almara yake jin maganganunta, ya rasa gane mafarki ne ko gaske, gaba ɗaya ya kasa gane abin da take cewa. Ɗago kai ta yi daga ƙirjin shi, fuskar ta yayi jawur da ƙwalla, cikin ido take kallon shi. "Ga ni ga jikina, ka yi komai kake so da ni, ka kashe ni, ka kashe min jiki, domin dama ka riga ka kashe min zuciya, to shi ma jikin ka kashe shi na huta. Da ka zo ka yaudare ni da sin kana so ka faɗa min na ce ƙarya kake yi, gara ka ce min, 'Aisha, jikinki nake so,' ni kuma zan baka, ba sai ka yaudare ni a karo na biyu ba." Da gudu ta ruga ta faɗa gado ta saki kuka mai cin rai. Kafan shi har rawa yake mishi, ya karasa kanta. "Mashatu, ki tashi, wallahi da gaske nake miki, na daɗe ina son ki since mun fara haɗuwa a mafarki, na fara son ki tun ina karatu a US. Wata rana na haɗu da ke na buge ki, sai dai I was late before brother na ya ganki, he fell now you ba zan yi Shatu. What else call his ask for me, shi yasa ban faɗa mishi you are the one, my Shatu ba, wacce kullum yake burin mu ganki, because my brother is just the best brother in the whole wide world. My brother is doing bad, yana shan giya, yana shaye-shaye, saboda bad friend ya samu liver diseases. An yi an yi ya bari yaƙi, because of you, because of you, Aisha. Ya min alƙawarin ya bar komai kuma har yau bai sake aikatawa ba. Ina son ki fiye da tunanina, amma lafiyan ɗan uwana is more important to me. Tun muna yara muna cewa mata ɗaya za mu aura. Ƙila shi yasa Allah ya jarabce mu da son abu ɗaya mai matuƙar muhimmanci a lokaci ɗaya. Na san da na faɗa mishi a my Shatu na mafarki na ba zai bar min ke ba, amma ban so na karya mishi zuciya, shi yasa na yi sacrificing na bar mishi ke, duk da kina da muhimmanci a gona. Ina ta ƙoƙarin in koya wa kaina son Zara, amma na kasa, na kasa, na kasa." Hannun shi yayi pointing zuwa heart ɗin shi. "Heart diseases, Shatu, zuciya na ba zai iya jure rashin ki ba ko kaɗan. Ko lokacin bikin mu ban da lafiya, amma aman jini sai da na je Indiya. Ranar da aka canza ɗaurin auren daɗi na ji har raina wanda ban yi tsammani ba. Na ɗauki hakan matsayin tukwici da Allah ya min. A tunanina my brother zai shiga wani hali na rashin ki ko ya koma abin da yake yi, sai na ga akasin hakan, domin Allah ya sa wani tawakkali a zuciyar ɗan uwana da cika alkawari, shi yasa bai koma abin da yake yi ba. Kullum I just pray and hope zai so Zara Fiye da yadda ya so ki. A lokacin da aka yi fatin sojojin nan, ni kaina na san gaskiya Allah ya nuna, kawai dai na kasa yarda kina so na ne. Amma wallahi Aisha, ban taɓa bacci ba sai da ke a raina tsawon shekaru 5, kuma har yanzu bana barki, ba na barki ba ne ba saboda bana son ki. Na yi hakan ne saboda sadaukarwa. Kuka Aisha take mai tsima rai, ta kasa ɗagowa. Ganin ta ki ɗagowa ya sa da sauri ya ɗauki waya ya yi dialing number Dr. Sham, ya sa a free. "Hello doctor." Muryar Dr. Sham ne ya bayyana. "Captain, ya kake, ya jikin?" "Dakta, zuciyata zafi take min, kullum ciwo take min." Cikin faɗa dakta ya ce, "Haba Adil, so kake ka kashe kanka bayan ga maganin ka Aisha? Idan fa zuciyarka na ci gaba da zafi zaka iya mutuwa. Gara ku fahimci juna ku sasanta." Da sauri ta ɗago jin ya ce zai iya mutuwa. Katse wayan yayi yana kallon ta. Tsayawa ta yi cikin kuka ta ce, "A mafarki muka fara haɗuwa, lokacin tun ina secondary school muka kulla soyayya mai ƙarfi. Kullum na kwanta sai na yi mafarkinka, kana kira na Mai Shatu, ina kiran ka Nisiful Hayat. Kullum addu'a na Allah ya haɗa mu a zahiri, saboda kai bana kula kowa dan na san za mu haɗu a zahiri. Kawai wata rana ka buge ni saboda na ga kai ne, na ƙi buɗe ido saboda ka daɗe, kawai sai ka tafi ka bar ni saboda mu haɗu. Har likitan na ba address ɗina, ina zaune ina jiran ka, sai kai kuma." Kuka ta sa a hankali tana rintsa ido ta ce, "Sai ka zo a matsayin mai neman auren sista na, ka nuna baka san ni ba, baka san waye ni ba. Daga nan na yarda cewa rayuwar mafarki ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Dama Zara ta daɗe tana faɗa min mafarki ba gaskiya ba ne ba. Ina cewa one day za mu haɗu da kai, ka buge ni. Haka Zara ta yi ta murna na samu zaɓin raina. Amma me ya faru? Ka karya min zuciyata Adil. Why? Me yasa Adil? Zara ta so ta yi tirjiya a kanka don ta san waye kai a gona, amma na roƙe ta akan ta aure ka don kar mu rasa ka. Kamar yadda bana son Abid, haka Zara bata taɓa son ka ba. Kawai mun amince dukkanmu ne ko da aka canza auren mu. Ba wai kukan bana son ka na yi ba, ko me kukan da na yi shine na auri wanda nake so, amma shi baya so na, ni kaɗai ke son shi. Na ɗauka ni kaɗai ke mafarki na, na ɗauka kai ba Nisful Hayat ina na mafarki ba ne, ni kaɗai ke ganin ka. Shi yasa ban taɓa kawo wa za mu yi rayuwa tare ba." Kuka ta sa mai sosai mai sosa rai. Cikin farin ciki ya buɗe hannu, "Taho gare ni Maishatu. Hakika Allah ya yi akalar rayuwar mu tare ne, shi yasa ya fara haɗa mu a mafarki. Kin san ko wani hayat sai da nisful, sai da nisful. Tuni ke ce nisful, ni ne na ɗaya nisful. Shi yasa Allah ya yi mu tare. Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya tsara rayuwar mu tuntuni, shi yasa ya fara haɗa mu a mafarki tsawon shekaru, shi yasa ya jarabce mu, kuma gashi at least mun mallaki juna. Taho gare ni my nisful hayat, akalar rayuwar mu na tare." Da gudu ta faɗa ƙirjin shi tare da sakin kuka. Rungume ta yayi tsam kamar za a ƙwace mishi ita. Zara na zaune kusa da Abid, ta ga ya fara motsawa. Zuba mishi ido ta yi, ganin a hankali yake buɗe idanun shi har ya zuba su a kanta. Da sauri ta miƙe tare da faɗin, "Ya jikin naka?" Lumshe ido ya, hakan ya sa ta faɗin, "Ka daure ka tashi ka je ka yi brush, ka fito ka sha magungunan ka." Ido ya bi ta da shi, a hankali ya tashi da ƙyar, amma jiri ya ɗebe shi zai koma. Da sauri ta ƙara ta tare shi, ya faɗa ƙirjinta don riƙo shi ta yi. A haka suka shiga bathroom. Ita da kanta ta sa makilin a brush ta kai bakin shi. Ido ya bi ta da shi kafin a hankali ta ce, "Ha." Buɗe bakin ya ita ta mai brush ɗin. A hankali ya ce, "Please excuse me, let me take shower." Ba musu ta fice. Wanka ya ɗauro alwala, da ƙyar ya fito yana jin wani irin ciwo a cikin cikin shi. Ɗakin dawowan jallabiya fara ya ga ya fito da shi da jan boxers. A hankali ya zame towel ɗin jikin shi ya saka boxers ɗin, ya shafe jikin shi da turare, ya shafa lotion, ya zura jallabiyan, ya kabbara sallah a prayer mat. Bayan ya sallame ya koma kan gadon ya kwanta, ya lumshe ido, jikin shi ba ƙarfi. Daidai lokacin ta shigo ɗauke da basket ɗin lunch, kan stool ta ajiye. Da sauri ta ƙarasa tana faɗin, "Ka bari ka ci abinci ka sha magani sai ka koma bacci." Buɗewa ma ɗin ta yi ta zuba mishi fatan Irish ɗin da ta mishi, ya ji alayyahu da hanta da dish. Ta sa ƙarasawa ta yi ta ɗago kanshi a hankali ta ɗaura kan cinyanta. Buɗe ido ya zuba mata, ko ƙyaftawa ya kasa. Murmushi ta mai, "Ka daure ka tashi ka Kaji?" Dan tashi yayi, ta sa mishi fulo a bayan shi, ya jingina da shi. A hankali ta dinga bashi kaɗan ya ce, ya juyar da kai. Shagwaɓe fuska ta yi, "Please, ka daure ka ci, kaji? Baka da lafiya fa." Jin yadda ta yi magana ya sa ya buɗe baki da ta ɗan dinga bashi har sai da ya cinye na dish ɗin, sannan ta bashi madara ya sha. Janyo magungunan ta yi, ta buɗe, ta ɗauko ruwa a firij ta bashi, ba gardama ya sha. Yana gama sha ya lumshe ido sai bacci. Hakan ya sa ta gyara mishi kwanciya, ta lulluɓe shi ta fice. Har na tsawon kwana 2 Zara na ta hidima da Abid, tana kula da shi domin tausayin halin da yake ciki take yi, kuma ko ba komai ita da bata da lafiya ya kira mata dakto. Bangaren su Aisha da Adil kan ba a magana, don wani special na musamman kulawa dukansu suke ba junansu. Amma Aisha har yanzu ta kasa sakewa da Adil ya taɓa jikinta, don yana fara romancing ɗinta za ta fara kuka. Hakan yasa yake ƙyale ta.